Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naka sake dawowa, mai magana Ibrahim Sinana. A yau magana ta za ta tafi straight kan Censor Board ta Kano. Wato wanda ɗan uwana, ƙanina Abba Al-Mustapha yake jagoranci. Magana ta gaskiya, wallahi wallahi wallahi, idan za mu tsaya mu fuskanci rayuwanmu da hankali da tunani, za mu ga cewa abubuwan da muke yi, abubuwan da sometimes mahukunta suke yi, wallahi tallahi akwai kalubale a cikinsa. Wallahi buni buni a kama yaro a ce wai yayi bidiyon mara menene, mara menene, kawai sai daga kotu sai prison kawai. Duk yawancin kannanmu da ƴaƴanmu sun saba da zuwa prison, zuwa kotu akan ɗan abin da ya kamata idan yaro ya yi ba daidai ba a kirawo shi a ja mai kunne. Ku tsaya fa ku yi tunani fa, wani abubuwan da muke yi, billahi lazi kanmu da kanmu muke daɓa wuƙa. Wani ci gaba babu, wani ci gaba a arewa. Kawai matasa ba za su nemo ci gaba ba sai an soka musu abin da dole zai zo ya zama na ƙasa a tare da su. To wai yaran nan sata ake so su dinga yi, ga su nan kullun sata suke, kashe su ake yi. Yanzu wannan TikTok ɗin da yaran nan suka samu abin yi ake yi, idan yaro ya yi kuskure, ni shawarar da nake baka, shugaban Censor Board na Kano, wallahi tallahi wallahi duka mu mun haifa, kullewa ba ita bace mafita. A kira yaro, a faɗakar da shi, a nuna mai gaskiyar lamari. In wa'azantar da shi za a wa'azantar da shi. In ya ƙi cin tira, ya ƙi ci wannan, akwai hanyoyi da dama na hukunta mutum, ba wai sai an kai ga prison ba. Amma bini bini ƴaƴanmu za su nemo, ƙannenmu za su nemo mafita, sai kaga an ce sun yi kuskure kaza, waye waye suna waye suna waye, kawai daga kotu sai prison. Gaskiya mu canja taku. Duk kuna ganin ci gaban nan da ake yi, matasa sun bar duk na ko ina, an bar mu a baya wallahi. Sakamakon mu muke kashe kanmu da kanmu, sai mu ringa sako abin da yaro ya yi. Yanzu kamar wannan yaron Ashir Mai Wushirya da ake magana a kansa, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ban ga abin da yayi da za a ce an kai shi prison ba. Wallahi har ga Allah nake faɗan wannan abin, ban ga dalilin zuwansa prison ba. Ya kamata a ce in ma kuskure yayi, a ja shi, a kira shi, a bashi last warning. To yanzu yaro tun yana kankani, tun suna kankani, mu da duk iyayenmu kwana, iyayenmu da muke yara, ko police station ba sa so a kai mu, saboda kan mu je mu haɗu da gurɓatattun mutane. Ku tuna fa kwanakin baya fa, abubuwan da aka yi mun ringa mana su Rabo, Rabo ya dinga mana da ya samu wannan kujerar. Mu yan fim, buni buni aka yi mutum a kulle, buni buni aka yi mutum a kulle. Yau kuma abin da muka ringa tsinewa Rabo a kansa, kuma yau kuma kai Almustafa, kai za ka ringa ɗauko wannan wannan. Wallahi tallahi da saki ka haifa. Irin wannan abun ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan TikTok ɗin yana rage mana raɗaɗin iskanci da matasanmu suke yi, domin suna ɗan samun kuɗin shiga, suna ɗan samun kuɗin shiga akan ɗan wannan content ɗin da suke creating. Amma yaro ya fiyo ta nan, an ce ya yi baɗala, an kamo shi, ya koma can, an ce ya yi baɗala, ya yi waye, ya zo satar waya, an kama an kashe yaro, eh, sai da wiwi, an wannan, duk wannan is illegal. Akan layi ya gagari mutane, sata awaki, sata agwagi. Wannan TikTok ɗin ya zo, sun samu yanda za su yi content creator ɗin nan suna yi, shi ma nan kun hana su, an hana su sakat. Yanzu menene dalilin da zai ce za a ce wannan yaron Ashirin Mai Wushirya har harkarsa ta kai shi ga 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 prison? Ba sata ba, ba kidnapping ba, a ce ya tafi prison. Kai tunani mana, yau in ɗanka ne ko ɗana ne, content creator ne, in kuskure ya yi a kirawo shi a mai last warning. Amma gaskiya fi sabilillahi bai cancanci a ce akan wannan abin an kai Ashir Mai Wushirya prison ba. Wallahi Ya kamata Censor Board ku ringa yin abu nan, ku tsaya ku fuskanta, ku tsaya ku ringa duba duniya. A duk Najeriya ba irin matasan da aka bari a baya irin matasan Kanawa. Sakamakon duk abin da za su yi za a ce ba mai kyau ba ne. Wallahi tallahi an ban matasan mu a baya, wallahi tallahi. Wani mai matashi zai za a ce mai kyau ne? Babu. Kana yi kana TikTok da wayarka, kana jin tsoron kai abin da za ka yi wannan ma komai kai sai a ce wai kai rashin kunya ko kai makamancin haka. Na bibiyi bidiyon ni na ga wannan bidiyo ne, wannan bidiyo ne da za a ce wai wannan yaron wai har ta kai ta kawo da za a ce an kai shi prison. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, Censor Board ya kamata ku kiyaye, ku san irin bidiyoyin da ya kamata ku hana, ku san irin bidiyoyin da ya kamata ku a dakatar, ku san irin bidiyoyin da za a kama mutum a kai shi prison. Akwai warning, akwai last warning, akwai dismiss, duk akwai su a cikin dokar da ya kamata ku ringa ba yaran nan. Allah wallahi, magana ma yanzu mutum in yayi a TikTok sai a ce wai yayi rashin kunya ko yayi batsa. Magana da hanyar da matasan mu za su nemi kuɗi sai a ringa daƙile su. To ta yaya nan gaba ba za mu fuskanci matsala ba? Ta yaya? To daga ƙarshe ina baka shawara, mai girma Hamza Al-Mustapha, wannan mataki da kake ɗauka akan yaran nan, wallahi tallahi yayi tsauri, yayi tsauri 100%. Bai kamata mu ringa kulle ƙannan mu, ƴaƴan mu a cikin prison ba akan abin da bai kai ya kawo ba. Ya kamata duk abin da yaro yayi a bisa kuskure a kirawo shi, a nusantar da shi, a gaya mai gaskiya. In ya ƙi ji, akwai wata hanyar da za a nusantar da shi, dole ji, tunda dai ba inda zai je, ba inda ya fi garin nasa Kano. Amma direct a ɗauki yaro a kai shi prison, to abin da ake so a yi, wani ilimi ake so a nusantar a nan wajen? Kai yaro prison, me zai fuskanta a wajen? Zai haɗu da wanda suka fi shi wayewa, suka fi shi iskanci, su daɗa damalmala shi. In ya fito kuma, abin da ake so ya yi ba zai bari ba. Daga nan kuma an shiga wani hali. Yanzu ka je Lagos, ka je irin kuɗin nan, ka ga yara ƙanana, ka ga yaro ma haka ana zargi yara ƙanana content creator yanda suke samun ci gaba malam. Amma banda namu na arewacin Najeriya, buni buni yaro in ya ɗauki ƙirƙiro abin da zai fita kunya, sai a ringa ce mai yana yaɗa baɗala. Kai in ka duba bidiyon sai ka ga wacce menene baɗala a ciki. Haba Abba Al-Mustapha, ka tuna fa waye kai, ka tuna fa waye kai. Wannan matsalar da muke ciki fa mun shigi irinta zamanin Rabo. Rabo ba irin gujiyar da bai gasa mana ba, babu shawara, babu kawai da kai kulle ka za a yi. Sai da fa muka daina yin fim a Kano sakamakon kai uzura mana da yi. Daga ƙarshe ya rayuwarsa ta ƙare sakamakon ya zalunce mu da hakkinmu ba da hakkinmu ba. Ya zalunce mu, ƙarshe ya yi gani, ƙarshe ya yi gani. A hankali Allah ya ringa gasa mai gujiya a hannu. Daga wannan ibtila'in sai wannan ibtila'in, daga wannan ibtila'in sai wannan ibtila'i. To ya kamata in 'ya'yan talaka suka creating ɗin wani abu, suka samo wani abu, to a tsaya a shiga cikin lamarin, ba wai kawai da yaro yayi abu ba a kama shi, daga kama shi sai kotu, daga kotu sai prison. Haba da Allah, wallahi tallahi babu adalci. Wallahi mu da kanmu muke kirkiro talauci a state din. Wallahi da kanmu muke kawo talauci, da kanmu muke kirkiran crime muke sawa a state din. Wallahi duk hanyar yaran nan da za duk matasan mu da za su yi ƙoƙari su nemi abin arziki, abin duniya, in suka nemo sai a daƙile su. Yaro ya zauna ba cin yau ba na sha, ta yaya zai ga wani abin wani ba zai ɗauka ba? Amma a bar yara su nemi arzikinsu, su ne inda kuskure a kirawo su, a ja musu kunne, a gaya wa yaro last warning, idan ka ƙara yi wallahi ko ta ce prison ne zai raba mu da kai, a tsorata yaro. Ma ba daga farawa ba kawai a ringa mu ringa kulle ƴaƴanmu da kanmu da kanmu. Gaskiya wannan kuskure ne wallahi. Wallahi Censor Board, mu canja taku, mu san yanda za mu ringa tantance ƴaƴanmu da kanmu da ƙannanmu, kan mu ringa gurɓatar da zuri'anmu da kanmu. Su ne fa future generation ɗinmu ba, su ne fa gobanmu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ka gane. Mai magana naku Ibrahim Sinana, nagode.